Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu yi muku bayani yadda mutum zai samu kuɗi sosai da wannan application ɗin na ShareIt. Kamar yadda kuka sani dai, har yanzu application ɗin nan yana yi. Kamar yadda masu amfani da shi suka sani, akwai point da ake bayarwa, wanda idan point ɗinka ya kai 5,180, shine kimanin kati na ₦50. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan a nan gurin, kun gan shi nan. Wato in kai inviting ɗin mutum, za su baka wannan point ɗin na 5,180, wanda shine yake daidai da ₦50. Za ka iya recharging na ₦50 a wayanka. So sannan kuma akwai box da ake shiga. Duk da dai na san da yawa wasu sun san yadda abin yake. Ga wata box nan kamar yadda kuke gani. Idan mutum ya buɗe application ɗin kamar haka, ya kawo shi nan, so wannan box ɗin zai taɓa. So bayan ka taɓa wannan box ɗin, idan kana da register already zai buɗe ma. Idan baka da register, shine zai nuna ma gurin da zaka yi register, sai ka yi register. So kamar nan da kuke gani, ga shi nan, wannan shine point ɗina nan gurin kenan. Ga inda point ɗina yake yanzu haka, ina da coins, ina da point na 5,619, kimanin na ₦50 kenan. So idan ina so na cire, shine zan taɓa shi kamar haka. Zan taɓa gurin lambobin nan, gashi nan yana processing, zai buɗe min. So gashi nan, wannan shine kamar yadda kuke gani, gashi nan. Gashi nan, in ya kai 5,150 shine 50 naira. In ya kai 7210 shine ₦70. Ga na 300 kuma, wanda in point ɗinka ya kai 30,900. Idan point ɗinka ya kai ɗari wannan 8,240, shi kuma za ka iya cire ₦800. So haka haka dai abin yake. So daga nan kuma ga point ɗin nawa kamar yadda kuke gani. Wannan shine adadin point ɗina, 5,619, wanda kimanin ga adadin sanan na ₦54. So yanzu haka idan ina so, zan iya tura wannan ₦54 cikin layi na lamba da na sa. So amma yanzu abin da nake so na nuna muku shine akwai wata crazy chest da ake shiga nan gurin kenan. Mutane da yawa na san sun san da shi. Wannan gurin da ake shiga ake taɓa box ɗin nan, in ka shiga ka taɓa kamar haka, zai kawo ka nan. So sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka yi sauri ka caccake shi kamar so iya dai yadda ya tsaya. So shine za su baka box guda uku. So idan suka baka box ɗin guda uku, in ka dawo nan baya, nan gurin kenan, shine inda za ka ringa open ɗin box ɗin. Kun ga yanzu ina da box, ga ta nan guda 19. Kun ganta nan, box ɗina guda 19. So gashi nan ina da box guda 19. So yanzu abin da nake so na nuna muku, mutane sun san wannan crazy chest ɗin. Idan aka shiga aka taɓa shi, da ka taɓa shi ka caccake shi, za su baka box. To wannan box ɗin da za su baka shine in ka dawo nan ka taɓa ta ka buɗe, shine kowanne box, kowanne taɓawa za su baka point. To point ɗin shine yake taruwa a nan, sai mutum ya samu ya yi recharging da wannan point ɗin. So abin da nake so na yi mana bidiyo a kai, mutane sun saba an suka taɓa za a ba su box guda uku, kuma in aka ba su guda uku nan shikenan, sai wasu 'yan mintuna, za su iya sa ma kamar awa ɗaya ko ƙasa da awa ɗaya, sannan ka ƙara dawowa ka taɓa. A haka haka mutum zai ta yi ya tara wannan point ɗin. So akwai wata hanya da ake amfani da ita ta wani application da ake kira Auto Clicker. So idan mutum yana so ya yi amfani da shi, da zarar mutum ya shiga Play Store kamar yadda kuka sani, bari mu shiga Play Store ku gani. So ga Play Store ɗinmu, sai mutum ya yi searching ɗin Auto Clicker. So kun gan shi nan. So ga shi nan, wannan shine application ɗin. So kun gan shi nan, wannan na ƙasan ne, ga shi nan already ina da shi. Wannan ne, kun ga yadda yake, ga shi nan already ina da shi, sun samun install. So wannan application ɗin shi mutum zai shiga ya ɗauko shi a Play Store. So bayan ka ɗauko shi, Already ni ina da shi, bari na shiga ku gan shi. So bayan ka ɗauko shi, in ya nuna ma kamar haka, za ka ce enable. Zai tambaye ka ka ba shi permission akan wayarka, sai ka ba shi permission. In ka ba shi permission, so kawai sai ka buɗe SHAREit ɗin naka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na buɗe SHAREit ɗin nawa. To sai na taɓa wannan Crazy Chest ɗin nan, nan gurin kenan. Sai mutum ya zo ya taɓa wannan Crazy Chest ɗin. So da zarar ka taɓa shi, so in ya kawo ma kamar nan gurin inda zaka ce start to claim, so sai mutum ya taɓa wannan gurin na wannan plus ɗin ta wannan application ɗin da muka yi installing, wato Auto Clicker. In ka taɓa shi, kun ga ya kawo min box guda ɗaya, kun ganta nan. To sai na ƙara taɓawa, na ƙara taɓa plus ɗin, na ƙara taɓawa, na ƙara taɓawa. Gashi nan ya kawo min box guda uku, wannan guda huɗu, kamar yadda kuke gani. To kowanne box sai na shiga, sai na mayar da shi 1. Kun ga na shiga wannan, na mayar da shi 1. Na shiga shi ma na biyun nan, na mayar da shi 1. Na shiga number 1 ɗin nan, shi ma na mayar da shi 1. Ga wannan 4 ɗin, shi ma sai mutum ya shiga ya mayar da shi 1. So in ka mayar da shi 1, sai ka zo ka saita shi akan wannan abun naka. Kun gan shi akan wannan, sai ka zo ka saita su gaba guda huɗun a nan. So kun gani? So bayan ka saita su haka guda huɗun nan, kawai sai ka taɓa wannan ɗan yatsan nan da ya rubuta play ɗin nan, nan gurin. So kana taɓa shi, sai kai sauri kuma again sai ka zo ka taɓa wannan play ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan taɓa wannan ɗan yatsan da yake nuna min na danna. In na danna shi, kawai sai ne sauri na taɓa wajen play ɗin can. So kun gani na taɓa. So gashi nan zai yi clicking. Kun ga gashi nan yana yi. Kun ga idan ba da wannan application ɗin ba ne, za ku ga guda uku za su bani box uku. So amma kun ga da wannan application ɗin, gashi nan sun bani box guda bakwai. So bayan na yi haka ya gama, kawai sai na taɓa inda ya rubuta min pause ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, ga gurin pause ɗin nan. So kun gani, kun ga abin da suka bani. Mutane za su yi mamaki. Kun gani, idan da taɓawa ne manually, ba zan samu wannan box ɗin guda bakwai ba. To gashi na yanzu box bakwai suka bani. So kawai sai mutum ya cancel. Da mutum ya yi cancel, za su ƙara sa mai time ɗin da za su bashi. In kuka kula, gashi nan, nan da minti 7 gashi nan sun ce za su ƙara bani. So sai kawai na yi back. In na yi back, za ku ga ya ƙara a nan. Kun gani? Kun ga da 19 ne nan gurin. Kun ga ai da 19 ne ko nan gurin? To kun ga ya dawo 26 saboda sun bani guda bakwai yanzu. So wannan kenan. Dama cewa muka yi, tunda mun samu wannan hanyar da ake samun wannan point ɗin da yawa, bari mu sanar da mutane, mu nuna musu yadda za su yi su samu points da yawa. Kuma idan mutum ya yi ƙoƙari a wannan a rana, duk rana mutum zai iya samun 300, tunda na san mutane da yawa wasu iya 50 ne ko 70 suke samu a rana. So idan kana amfani da wannan application na Auto Clicker, za ka iya samun 300 kullum da wannan application. So kamar yadda kuka gani, kun ga idan minti 4, minti 7 da suka bani ta ƙarasa, kun ga yanzu minti 6 da wani abu, gashi nan yana counting. So again zan ƙara dawowa nan na ƙarasa wannan lambobin nawa da na saita, sai na clicking, sai na ƙara samun wannan box ɗin guda bakwai. So a haka aka a rana zan iya samun 300 har sama da haka ma. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, kar ya tsayi sosai. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.